Yau Lahadi, 24 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya dace da 17 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan keɓantaccen gurin inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan watan na Ramadan, wata mai albarka kuma wata mai daraja. Tafsirin da a da can muke gabatarwa a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kokorod a cikin babban birnin Sokoto. Amma saboda matsalan coronavirus ya samu ka dawo wannan keɓantaccen gurin domin ci gaba da gabatar da tafsirinmu. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kamar dai kullum, za mu fara ne da tambayoyi. Mai tambaya ta farko na cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya da albarka. Ina neman shawara da ƙarin bayani game da genotype test tsakanin waɗanda ke son su yi aure." To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Genotype dai, yan uwa musulmi mu sani, wani test ne da ake yi na jini domin a gano matsayin mutum ta ɓangaren rashin lafiyar sikila. Wanda yake lafiyayye shi ke da jini na AA, wanda yake da ciwon na sikila shi ke da SS, wanda ke tsakani, wato carrier, shi ke da AS. Idan kana AA, ya nuna 'ya'yanka gabaki ɗaya ba za ka haifi masu sikila ba. Idan kana AS, ya nuna kai baka da sikila, amma kana iya haifuwan masu sikila idan baka kiyaye da matar da za ka aura ba. Waɗanda ke da ciwon SS ko kuma masu genes na SS, su kuma suna ɗauke da sikila kuma suna iya haifuwan masu sikila. To a nan wannan gwajin da ake na genotype in za a aure, gwaji ne da ake yi a gwada mata da miji. Shin za su iya haifuwar ɗa mai sikila ko ba za su iya ba? Wanda gayar wannan gwajin shine a kiyaye ya zamanto a kada a samu 'ya'ya masu ciwon sikila ko? Idan kana AS, mace tana AS, likita zai ba ku shawara, ku lafiyan kulau, amma za ku haifi 'ya'ya. A duk 'ya'ya huɗu da kuka haifa, za ku iya samun guda lafiyayye, guda kuma carrier kamar ku iyayen, biyu kuma carrier kamar ku iyayen, sannan guda mai ciwon sikila. To a nan sai ku yi shawara tsakaninku in auren kun ga za ku iya ɗaukar ɗawainiyar ko ba za ku iya ba. To a addinance malamai su yi maganganu biyu, ko kuma in ce su yi saɓani game da hukuncin wannan genotype ɗin. Akwai malaman da ke gani ana iya barin wannan tun da ɓoyayyen abu ne, ba abu ne da ake iya gani kai tsaye ba. Ana iya barin lamarin shi zuwa ga Ubangiji. Mutane ya zan su ƙara sa tawakkali cikin zukatansu, su ɗauka cewa komi na Allah ne. Kada su ce sai sun faifaye bincike da zurfin bincike ta yadda za su wayi gari auren ma ya zan yana buwayarsu.
Sannan duk yadda ka yi bincike kuma ba za ka iya zarce inda ƙaddarar da Allah ya ɗora maka ba. Allah ya halicci bayi, kuma tun gabani ya halicce su, tun gabani ya halicci sammai da ƙasa, ya riga ya rubuta ƙaddarar da za ta hau kan kowa. Da haka ɓangaren waɗannan malaman suna ganin cewa al'umma mu ƙarasa tawakkali cikin al'amuranmu shine mafifici. Inda ɓangare suke ganin ya halatta duk wata cuta ko wani aibi wanda ake iya samu wanda Allah ya sanar da ɗan adam, ɗan adam yana iya yin iya nashi ƙoƙari ya ga cewa ya guje ma wannan cutar. Wannan matsalar ta sikila, ‘ya'ya ne za a haifa, maimakon musulunci ya samu sojoji, zai zama musulunci ya samu mutane masu rauni waɗanda kullum suna cikin ciwo, kullum ana asibiti. Ku kanku iyayen za ku yi ta yawon asibiti kuna ta wahala ko? ‘Ya'yan da ya kamata su zama sojojin musulunci sun kasance duk da rayuwar tasu ma dai ga ta nan tana tafi, yau ciwo gobe lafiya. Don haka haifo irin waɗannan 'ya'yan, duk da yake haifuwa ko ce iri ana so, amma ba ita ce abin da musulunci ya fi son a zaɓa ba. Musulunci ya fi son a haifi lafiyayyu in akwai yadda za a yi a haifi lafiyayyun. Sannan akwai hadisai waɗanda suke nuna warwarewa aure idan akwai aibi. Lokacin da muke karatun Bulugul Maram mun wuce ta kan waɗannan hadisan waɗanda ke nuna in akwai aibi to aure ma bayan an ƙulla shi ana iya warware shi. To bisa ga wannan suke ganin cewa ana iya yin awon na genotype, kamar awo na HIV, saboda yaɗuwar cutar ta HIV. Akwai ban tausayi in kun ga wasu lamura. Mata da dama sun zo mini gida waɗanda suna ɗauke da ciwon HIV, mazansu suka sa musu ciwon na HIV, sun aure su ba su san suna da ciwon ba. Sai bayan ya auri macen an ɗauki lokaci, sa'an nan ciwon ya bayyana gare shi, ko da aka dibawa mata biyu gare ko uku duk ya samu su ciwon. To sai dai kuma ana iya auna ba HIV, bayan an yi auren kuma ya je samu HIV ko? Kun ga kaddarar dai duka dai ba a iya tsallake mata ba. An fahimci wannan? To mafi kyawun magana dai, wanda ya tawakkali ya yi aure ne ba tare da ya bincika ba, bai laifi ba, ko bai yi abin da shari'a ba ta so ba. Wanda kuma ya binciken bai aikata sabo ba. An gane wannan? Wanda ya binciken bai aikata sabo ba. Wanda ya ji cewa yana da buƙatar ya yi binciken, ya je ya yi bincike. Akwai littafi wanda nake rubuta kan matsalar HIV, wanda a cikin shi sai da na je na bincike fatawoyi na malamai daban-daban, wanda da yawa daga cikin malamai sun, musamman na wannan zamanin, sun nuna cewa suna da ra'ayin aje a yi binciken domin guje ma abin da ka iya faruwa, kamar gwaji na HIV, gwaji na hepatitis, sannan gwaji na wannan genotype din, duka ya kamata ya zama to aje a yi shi. Akwai gwaji ma wanda ake wanda kusan wajibi ne, harkan da ta shafi rhesus factor. Idan ba a yi shi ba za a yi ta haihuwa ‘ya'ya, mace ta zo ta ce ta yi ta haihuwa suna mutuwa. Ta haifu da ta haifi ɗan farko, na biyu, na uku, su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa, ta zo tana ta kuka. Wanda tun da har an kai ga haihuwar na biyu, matsala ta riga ta lalace. Idan ana son ta sake haihuwar ɗa ya tsaya, ba ƙaramin aiki za a yi ba, ba ƙananan kuɗi za a kashe ba. Likitoci sun san da wannan. Sai a je a nemi shawarwari na likitoci kan wannan matsalan, ɓangaren nasu ne. An gane wannan? Don haka ana iya a yi test ɗin na genotype, babu laifi. Abin nufi dai za a yi shi da kyakkyawan nufi. Sannan wanda bai yi ba kuma kada ka zage shi ka ce bai yi ba. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Akwai mai tambayan da ke tambaya kan wai mahaifiya mace wadda ke neman 'ya'yanta da ta haifa maza lalaci ko? Ni kaina abin ya bani tsoro cewa wannan abu yana faruwa a cikin al'umma. To muna neman Allah tsari. Wannan babu wanda bai san hukunci ne ba. Zina ko da kowa za a yinta haramun ce ko? Balle a ce mahaifiya.
Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku bi tafarki irin na mutanen da suka gabace mu. Sahabai suka ce, al-yahudu wan nasara ya Rasulallah, kana nufin za mu bi tafarki irin na Yahudu da Nasara ya manzon Allah? Annabi ya ce ƙwarai. Ya ce da ɗayansu zai yi zina da mahaifiyar shi tsakiyar kasuwa, to da cikin al'umma ta sai an samu mai aikata haka. To bisa ga wannan, don hakan ta faru kada mu yi mamaki, Annabi ya riga ya faɗi ko? In dai za ta iya faruwa cikin Yahudu da Nasara, to ba mamaki don ta faru cikin al'ummanmu. To sai dai wannan bakon abu ne, ni kina ban taɓa jin shi ba sai yau. Mai tambayar ya zo da tambayar da ni da waɗanda muke tare da su duka al'ajabi ya kama mu. Muna ma muhawara, anya haka na iya faruwa cikin al'ummar mu ko ba ta iya faruwa? To duka wani nau'in mugun abu da ka ji ana yi wannan zamanin, kada ka yi mamaki. Tun daga uba an kama shi da ɗiya ne ko? Akwai uba wanda ya maɗiye shi ta wadda ya haifa, ‘yar shi fa, ba ‘yar wani magajin shi ko wani ɗan uwan shi ba, ‘yar da ya haifa tashi ya yi mata ciki. Sannan ga wani uba wanda yake tare da ɗiyar shi, ɗiyar ba ta so, amma uwata da kishiyar uwa suke kama ta su bankare ta su riƙe ta da ƙarfi, uban ya lalaci da ita. Har ga jarida an buga wannan. Da aka zo aka tambaye shi menene, ya ce boka ya bashi, idan ya haka zai yi kuɗi. Su kuma matan nashi da suke jahilai waɗanda ba su tsoron Allah, sai suka taimaka mai wajen kama ‘yar shi ya zo yana lalaci da ita. Na roƙo Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga ire-iren waɗannan abubuwan, sun yi muni ƙwarai. Sa'an nan wannan mace ce tana tambaya game da buki da suke yi tsakanin junansu. Idan wannan ta kai maƙawarta ₦10,000 lokacin buki, ita in ta tashi sai ta ɗora riba, za ta kai 12 zuwa 15 ko? Ita ma in wannan ta sake buki ta ƙara. So waɗannan duka abubuwa ne waɗanda Allah bai azama bayi ba, waɗanda suka ɗauko suka ɗora ma kansu. Kuma a dalili da waɗannan abubuwan ma aure ta mutuwa. Mace ta je ta shiga cikin wani hali na ƙaƙanikan yi, wata ta miƙa kanta ga lalaci domin ta samu kuɗi, kada ta yi abin kunya. Wance ta kamin 5,000 lokacin bikin ‘yata, bikin ‘yarta ya tashi, ni kuma sai na kai mata 10. Mijinta bai da 10, ita ba ta da 10, ba ta da hanyar samun 10. Don haka za ta shiga duk hanyar da take shiga. Wata za ta yi har sata sun saba yi ko? Ta je ta sayar domin ta samu waɗannan kuɗin. Wata za ta je ta aikata fasikanci domin ta samu waɗannan kuɗin. To wannan ƙalubale ne ga malamai a riƙa wa'azi kai irin waɗannan abubuwan. Sun tashi daga babi na taimakon juna, sun koma wani babi na daban, na wahala juna da ɗora ma juna nauyin da Allah bai ɗora muna ba. Har sun kai ga babi na a shiga a yi saɓon Allah nau'i daban-daban. Don haka irin wannan al'adar malamai su yi wa'azi mata su dina ta gabaki ɗaya. Idan an tashi biki, wadda ke iya baki don Allah ta baki, ke ma in ta tashi biki in kina da ke bata don Allah. Wadda ta fi ki ƙarfi don ta kawo miki, ke ko ba dole na ke da baki da ƙarfi sai kin kai mata ba ko? Taimako ne. Don haka malamai sai a yi ta wa'azi, a yi ta lurarwa. Da yawa mata sukan ɗora ma mazansu nauyi, a yi ta fitintinu har aure ya mutu, saboda irin waɗannan abubuwan waɗanda ba su taka kara sun ka karye ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambaya ta gaba, da yake tambayoyin suna da yawa sai a yi ta haƙuri. Tambaya ta gaba, mai wannan tambayar na tambaya ne akan masu sana'a waɗanda in sun ba da abu kuɗi hannu ₦1000, bashi wata ɗaya 1,200, wata biyu 1,300, haka nan dai watannin na ƙaruwa, kuɗin na ƙaruwa ko? To wannan Gaskiya da mu al'adar mu, ko kuma mu ce al'ummar mu ta Hausa, ba mu san wannan ba. Daga baya ne ya shigo muna. Don da sai dai ka ji an ce bashi da ruwa. In baka 10,000 ka bani 11,000 ko 12,000 ko? To sai aka shigo da shi. Kuma sai zan ya samu ɗaurin gindin malamai da yawa. Suna kira ne bai'ut taqsid. Da yawan malamai suna hangen ba haramun ba ne, ya halatta. An fahimci wannan? Kuma haka ne, idan ka shiga cikin littattafan musulunci za ka gani. In ka samu littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani za ka ga haka. Haka ma in ka samu irin su Tawdihul Ahkam, sharhin Bulugul Maram ne, shi ma za ka ga haka. In ka matsa gaba ka shiga cikin su Al-Majmu' Sharhul Muhazzab na Imamu Nawawi, shi ma za ka ga haka. Sharhin Muslim na Nawawi za ka ga haka. Fathul Bari za ka ga haka. Aunul Ma'bud za ka ga haka. Tuhfatul Ahwazi za ka ga haka. To amma dai ala ayyi halin akwai saɓani. Akwai ɓangaren malamai waɗanda su ne jumhur, sun halatta haka. To waɗanda suke ‘yan ƙalilan su kuma sun haramta. Sannan in dai hujja ce ta hadisi za a aiki da ita. Abinda hadisi ya zo da shi ya hukuntar da shi ba tare da an yi wani tawili an lankwasa hadisin da ƙarfi da yaji ba. To fatawar cewa irin wannan haramun ne ita ce mafificiya. Kada mu kalli tarin yawan malamai, domin akwai lokutan da jumhur na malamai ke tafiya akan kaza, ‘yan kalilan su tafi akan kaza, sa'an nan ya zan alhaƙu gaskiya tana tare da ‘yan kalilan ɗin nan ko? Ko ga ƙa'idar rayuwar duniya, mutum biliyan 7.5 ke rayuwa a doron ƙasa. Amma waɗanda suke musulmi sun kusan mutum biliyan 1.5. Da haka kusan mutum biliyan 6 waɗanda su mafi yawa ko? Kun ga ba su akan gaskiya. Sai wani ce, to ai waɗannan malamai ne ake magana, jumhur na malamai, ba jumhur na al'umma kawai ba. To muna son mu nuna dai taro na jama'a ba shine gaskiya ba. Daɗa ko waɗanne iri ne. Taro na malamai ne ko waɗanne iri ne ba shine gaskiya ba. Abin nan da Turawa sun ka koya mana, majority carry the vote ko? To wannan labari ne, aƙida ce ta Turawa. Ba majority ake biya ba, wa ya fi gaskiya, wa ya fi hujja. An fahimci wannan? A saurari majority su kawo nasu dalili, a saurari waɗance 'yan ƙalilan su kawo nasu dalili, wa ya fi tahowa da gaskiya. An fahimci wannan? Sai a yi aiki da waɗanda suka fi gaskiya. Ko a addinin za ka tarar da cewa akwai ƙungiyar mutu yanzu wanda ke zaune cikin Iran. Idan an ce a yi amfani da majority za a ce shi a gaskiya ko? Tunda ahlus sunna waɗanda suke gure 'yan ƙalilan ne, sai a ce to don haka su ba su da gaskiya tunda su minority ne. Don haka ba dole minority su zamo su ne ba su da gaskiya ba. Muna da hadisi ina. Iza tadaya'tum bil ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun yi ciniki ina, wattakhastum aznabal baqari, waraditum bizar'i, wa taraktumul jihada, sallatallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. In kun kai ciniki ina, ga yadda Allah zai yi da ku. Allah zai wulaƙanta ku, zai sallada muku wulakanci, ko ba zai cire wulakancin nan ba sai kun dawo akan addinin ku. Wanne ciniki ne ciniki ina? Ciniki ina shine wani nau'i ne na ciniki na dubara na riba, wanda kamar masu cewa kuɗi hannu da sauransu, kamar haka yake. Mutum zai zo na sayar da wannan ƙur'anin, zai sayar mini da shi naira 10,000. Ni ba ƙur'anin nake so ba, 10,000 nake so. To amma sai ce ya sayar min shi akan naira ma misali 15,000, 10,000 nake so. Sai in ce to na siya bashi 15,000. Sai in sake sai in mayar mai ko in mayar ma wani yaro ne cikin 'yan kore ne, in ce ku ko don Allah ku sayi wannan Ƙur'anin akan naira 10,000, ku bani kuɗi hannu.
Sai su sayi su baka 10,000. Don haka dai wannan cinikin dai da fara shi zuwa ƙare shi da nawa ka tashi? 10,000. Idan ka tashi biya, nawa za ka biya? 15,000. Shine bashi da ruwa kuma shine riba. Domin Bahaushe in an ce riba yana nufin wai ka lillin ka riba, ba shine riba ba. Riba shine bashi da ruwa. Wannan bashin da ruwan tsabatin ne shi ake kira riba. An fahimci wannan? So irin wannan kasuwancin ni a tawa fahimta haramun ne. Ina da hujjojin da na dogara gare su, in na ɗauko na karanta ba mamaki zai na daidai ko? Ba mamaki zai na kuskure, don ni muhalli na mai ɗaukan kuskure ne ƙwarai. Idan malamai waɗanda suka karɓa sunan malanta irin su Imamu Malik sun ce suna yin kuskure su yi daidai, to ni awa. An fahimci wannan? In irin su Imamu Daril Hijira na iya su ambaci haka, to ni awa. Amma dai iya fahimta ta gaskiya cewa akwai matsala. Wannan cinikin akwai hadisai da ke nuna cewa bai halatta ba, kuma daga cikinsu akwai wannan hadisin na ina. Sun kira ne bai taqasid ko menene, duk sunan da za a sanya mishi bai canza shi ga komai in an dibi tsabata na abin da ke cikin shi. Ka amshi abin ₦10,000 ka biya 15. An gane wannan? Wanda da yawan ma ma'aikata in sun ansa sayarwa suke, su dai kuɗin suke nema. In ya so yin wata yayi a cire cikin albashinsu ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai ci gaba da karatunmu. Muna har yau cikin Suratul Baqara, aya ta 164. Alaramma, sai a sake karanta muna ayar gabaki ɗayanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
To wannan ayar mun yi tafsirin wani ɓangare daga cikinta. Mun yi bayani akan faɗar Allah Maɗaukakin sarki, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa. Wanda jiya mun tsayar da bayanin mu ne kan wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa, cewa a cikin jiragen ruwa waɗanda suke tafiya a cikin tekuna, bima yanfa'un nasa, da abin da ke amfanar mutane, su suke ɗaukan man fetur daga wannan ƙasar su kai waccan ƙasar ko? Su suke ɗaukar kaya manya-manya. Idan ka ga irin kayan da ake tafiya da su a cikin wasu manyan jiragen ruwa, abin zai baka mamaki. Tafiya ce za a yi ta wata da watanni a cikin ruwa. Kai matuƙin ruwan da duk wanda ke cikin jirgin ruwan da zai regu, gaban shi har iya ganin shi ruwa ne, bayan shi har iya ganin shi ruwa ne, daman shi ruwa ne, hagun shi ruwa ne, duk inda ya duba ruwa ne. Kuma waɗannan ruwan gabaki ɗayansu suna cikin kulawa ta Ubangiji. Wallahi babu abin da ke faruwa cikin waɗannan ruwan face Allah yana da ilimi a kan shi. Ko babu abin da ke faruwa cikin su face sai Allah ya ba da umarni. Da duniyar ma da ruwan da ke cikinta duk a nawa a wurin Ubangiji. Da Allah zai so irin wannan duniyar guda tiriliyan, kuma waɗanda suke cike da ruwa, kuma ruwa waɗanda suka fi duniyarmu, cikin abin da bai kai ka kasa sakan su tiriliyan ba ma sai Allah ya sa ya faru ko?
Universe ɗin gabaki ɗaya, cikin abin da bai kai sakan guda ba na agogonmu na yau, cikin wannan lokacin Allah ya halicci universe. Wadda a cikin universe ɗin, in ka ɗauki duniyarmu, duniyarmu ma abin ban dariya ce. An fahimci wannan? Kamar ka ɗibi ƙwayan gero ne misali, ka fere hili wanda ya girman Najeriya, ka jefa ƙwaron gero ciki, menene za ta tare? To haka duniyarmu take, har ruwan da ke cikinta da kayan nauyin da ake ɗauka cikinta da komai. To akwai malaman musulunci waɗanda suna ganin cewa tafiya a cikin ruwa, cikin teku ma haramun ne, amfani da jiragen ruwa. Duk da yake ba ni son yawaita maganganu kan irin waɗannan matsalolin, saboda tuni an riga an wuce waɗannan maganganun. Akwai irin su Abdullahi bin Amr, yana ganin cewa tafiya a cikin teku haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce teku ƙasa ne wuta ne, wanda shekaru 1000 da suka wuce sai dai a faɗi a ce ƙasan shi wuta ne, ba a san menene wutar ba. To ƙasan teku wuta ne, wanda na farko dai a cikin tekuna mun sani ko a nan ƙasanmu ta Najeriya, a cikin teku na ake fitar da man fetur ko? Can ƙasan ruwan ake zuwa, can ake haƙo man fetur ɗin. Wanda duniya akwai gurare da dama da ake ɗiban mai a wannan. Don haka a ƙasan tekun akwai fetur, wannan fetur ɗin wuta ne. Sa'an na karanta mana wani hadisi, a ranar da za a yi tashin kiyama, mutane za su kwanta cikin dare su tashi, ko da kaka farkawa dare bai ƙare ba, dare ya ƙara tsawo. Ka sake ka kwanta ka yi bacci ka tashi, dare ya ƙara tsawo. Ka sake ka kwanta ka yi bacci ka tashi, mutane su ta mamakin waya aka yi dare ya ƙi ƙarewa har yanzu. Can zuwa a jima sai gashi gari ya waye. Mutane su fito ana murna, kwaɗaga kai sai ya dubi kai sai ya duba ga rana ta fito daga mafaɗarta. Ka saba ganin rana ta huɗu gabas, yanzu sai ka kalle ta za ka ga ta hudo maka yamma. To a wannan yinin mutane za su shiƙa su rikici suna tambayar junansu. Ko da za su duba za su ga duk tekun da yake bisa doron ƙasa yana ci da wuta. Wannan wutar da Abdullahi ke faɗi, Abdullahi bin Amr, kun ga ta fito. Cewa a ranar tashin kiyama tekun zai kama ci da wuta. Wa izal biharu sujirat, idan tekuna aka ƙona su, za a riƙa ƙona su su kama ci da wuta. Dabbobi ga baki ɗaya su taru guri ɗaya, ga mutum ga zaki, babu mai wanda ya kula da wani. Kai dai baka tsoron zakin, shi kuma zakin ya firgita ba ruwan shi da kai, shi kai ne ta kai ne yake yi. Ga aljanu ga mutane, ga macizai ga damisa ga giwa ga komai tare an hautsa ne guri ɗaya, ba wanda ya damu da wani. Ga bera ga Musa kyanwa ko ba wanda ya damu da wani. Ga kura ga kare, amma ko ba ta damu da shi ba. So a wannan yinin za a ƙona dukkanin tekuna da suke duniya. Kaga 2 bisa 3 na duniya zai ci wuta ko? Duniya za ta yi zafi matuƙa. Mutane za su shiga cikin fitina, aljanu za su shiga cikin fitina, dabbobi za su shiga cikin fitina, lamari zai ɓatan ma kowa da kowa. Haka ma an samu wata fatawa daga Imamu Malik, duk da yake an samu amsar wannan fatawar. Ya ce haram ne alhazai su shigo cikin ruwa, cikin jiragen ruwa su zo aikin hajji, wanda wasu suka ɗauka har wannan lokacin suna cewa haram ne. Don haka alhazai irin waɗanda suke a ƙasar Sudan da ta ruwa suke shiga ko? Akwai alhazai na Indiya waɗanda ta ruwa suke shiga. Imamu Malik yana magana ne akan alhazai waɗanda hanyarsu akwai ta ƙasa wadda za su biyo, amma sai su ce dole sai sun biyo cikin ruwa. Yana kallon musu al'amura guda biyu zuwa uku a cikin ruwan. Na farko dai, da yawa jiragen ruwan na wannan lokacin ba irin na yanzu ba ne. Nan da nan an samu ijiyar ruwa ta ja ruwa ta kife shi, mutane sun mutu. To ga hanyar lafiya, ya za a ce dole sai an bi hanyar halaka?
Sa'an nan na biyu daga cikin waɗannan jiragen ruwansu ko ba manya ba ne, ta yadda mata da maza za su lalurantu zama guri ɗaya a cakuɗe. Kun ga cakuɗewar mata da maza ko? Alhali akwai yadda za a bi a yi tafiya ba tare da an caccakuɗe ba. Na uku, idan lokacin biyan buƙata ya tashi, za a yi kashi ko fitsari, mace ba ta da yadda za ta yi ta ɓoye kanta. An fahimci wannan? Don haka ga ta tsakiyar maza za ta fitsari, ga ta tana iya bayyanar da al'aurarta. Don haka Imamu Malik ya ga cewa tunda suna da hanyar da za su bi ta ƙasa, sai ba su fatawa cewa su shiga jirgin ruwa haramun ne. To sai aka ɗauka kamar fatawar ta game duniya gaba ɗaya. Shi kuma akwai mutane specific waɗanda yake magana da su. An gane wannan? Don haka fatawar Imamu Malik ba ta da wata matsala. Idan dai ga hanyar da mata za su keɓantu ba tare da sun hautsi ne da maza ba, za su iya samun biyan buƙata su ba tare da sun hautsi ne da maza ba. Sa'an nan ga hanya wadda Allah fiyayya, bai kamata a ce mutane sun ɗauki hanya mara lafiya ba ko? Mutanen da wuraren ƙasar Indiya da sauransu suna da hanyoyin da za su biwa, ba dole su ta ruwa ba. An fahimci wannan? To duka dai babu wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke nuna haka. Domin shi Abdullahi bin Amr har ma ganin yake yi ta kai ga yana hangen alwala ma da ruwan teku haramun ne. Yana ganin bayyuwa. Mu kuma Annabi ya karantar da mu game da hukuncin ruwan teku ko hadisi Abu Huraira, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Cewa huwa tahuru ma'uhu, kaga ba a ce tuhuru ba, da an ce tuhuru sai a ce ruwan suna da tsalki, amma at-tahur da ya matsa'un fataha yana nuna ruwan ba tsalki ɗaya ke gare su ba, ana iya amfani da su a yi tsalki. Domin akwai abin da yana da tsalki amma ba ka iya amfani da shi ka yi tsalki ko? Ai kunu na da tsalki, za ka yi alwala da shi? Fura na da tsalki, shayi wannan ti yana da tsalki, kana iya alwala da su? Kaga ba a alwala da su, ko ba haka yake ba? Don haka ruwan teku duk gishirinsu suna da gishiri da yawa, wanda idan mutum ya sha su zai mutu. An fahimci wannan? Wanda ma ya tambayar cikin hadisin ya ce mu mutane ne waɗanda na hamilul bahara, muna hawan tekuna, bi ma'ana muna shiga jiragen ruwa. Fa na hamilu, sai mu ɗauki ma'ana tare da mu qalilan minal ma'i, ruwa ‘yan ƙalilan. Afa na tawadda'u bi ma'il bahari, shin muna iya alwala da ruwan teku? An fahimci wannan? Muna iya amfani da ruwan teku mu yi alwala da su, sai zan waɗanda muka yi guzuri da su mu riƙa shan su. Domin ruwan da suka yi guzuri da su, in su sha su su yi alwala da su, za su yi saurin ƙarewa. In sun ƙare na teku ko ba su shawuwa. Sai Annabi ya ce ai teku ruwan shi masu tsalki ne, ko mataccen shi halal ne. Sai ba da har hukunci kala biyu. Ba ruwan ba ma, in kun kama kifi ku sashi cikin jirgi ku dafa ko ku gyara shi ku ci, halal ne. An gane wannan? Wanda wannan ya karantar da mu cewa ruwan teku halal ne ko? Sannan shiga tekun halal ne. Da ba halal ba ne da Annabi ya ce ai shiga tekun tun tashin farko halal ne. Eh, haram ne. Da ya ce mishi haram ne. Tunda ya ce muna shiga teku mu yi guzurin ruwa 'yan kalilan. To sai Annabi ya ba shi dama, ka je ku ci gaba da shiga tekun ku, ku yi alwala da ruwan tekun ko? Don haka wannan ya nuna halacci. An fahimci wannan? Akwai hadisan da wasu malamai suke son su yi amfani da su, waɗanda nan gaba in dai irin Najeriya ne, kada kai mamaki ka samu wasu al'umma waɗanda za su zo. Don Najeriya haka take. In mutum ya buga nan ya buga nan ta kiya mishi, sai ya dawo ya ce yanzu wa'azi zai fara ko? Sai ya samu wani rikici sai ya ɗauko. Ta hanyar wannan rikicin ko ina za a san shi. Najeriya dama ɗan Najeriya ya ce a ƙasar mu ta Najeriya ba ta tafiya sai da rikici. To muna roƙo Allah ya tsare mu daga rikici. Don haka ba mamaki nan gaba ka samu masu irin wannan fahimtar. To a takaicen takaitawa dai, wannan duka ba wani abu ba ne. Ruwan teku halal ne a shiga a yi duk abin da ake buƙatar a yi a cikinsu. An fahimci wannan?
A ɗauki manyan jiragen ruwa, a ɗauki fasinjoji da kayayyaki, a ɗauki kayayyaki, a ɗauki duk abin da ake ɗauka. Sannan halal ne tare da gishirinsu kuma a yi alwala da su. Sa'an nan mataccen su halal ne. Dabbar da duk ke rayuwa a cikin teku, an fahimci wannan, ya zan teku nan gidanta ne, ruwa nan su ne gidansu. In an ce ina gidan wannan dabba, za a ce ruwa ko? To irin wannan dabbar idan ta mutu halal ne a ci namanta. An fahimci wannan? Mun san muna da mazahib na malamai, akwai malaman da ke ganin dabbobin ko na ruwa ba dukkan su ne halal ba. Dole sai an tsaya an yi categorizing nasu, a yi musu ɗaiɗaiɗai. Suka ce alal misali, kare a tudu haram ne ko? Suka ce don haka in akwai karen ruwa shi ma haram ne. Alade a tudu haram ne ko? Suka ce aladen ruwa shi ma haram ne. Duk dabbar da yake a tudu haram ce, to in an samu irin ta a cikin ruwa suka ce haram ce. An gane wannan? Wannan wani ra'ayi ne na wasu malamai. Amma ra'ayi mafi kyau halal ce. Sai fa dabbar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ya ce dabba kaza haram ce. Don haka duk dabbar da ke ruwa haram halal ce, sai dabbar da Annabi ya keɓe. Kuma dabbar da ke ruwa yawa ke gare su, dabbobin da ke cikin ruwa sun fi waɗanda suke tafiya a tudu yawa. Sun fi na tudu yawa, saboda ruwan ma musamman sun fi tudun yawa ko? Akwai nau'i-nau'i na dabbobi a cikin ruwa, tun daga kifaye zuwa ga kwaɗi zuwa ga menene da sauransu. Muna da wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqtulu difda, kada ku kashe kwaɗo, fa inna naqiqahu tasbihun, cewa kukan da yake yi yana kwa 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 da yake yi tasbihi ne yake ma Allah. To shi ma kisan da aka hana ka kashe shi kawai babu dalili. An fahimta? Idan ci za ka yi ka ci. To kada fa, ya matsayin kada yake? Haram ce ko kuma halal ce? Ɓangaren malamai suka ce tunda a cikin ruwa take halal ce. Inda ɓangaren malamai suka ce a'a, ba halal ba ce. Saboda Annabi ya hana dabba kullu zinabin mina sabo ko? Dabba wadda take mai waɗannan canines, Annabi ya hana su. Dabbobi masu canines kenan irin su damisa masu zaga. Kada tana da zaga ko? To tunda tana da zaga suka ce don haka haramun ci. Su kaga za mu iya haramta ta ta wannan ɓangaren. An fahimta? Da duk dabba da ta yi kama da haka. Amma irin hippopotamus, dorina, wadda wasu kina kallon ta kamar ita ce aladen ruwa, tana da waɗannan haƙoran? Ba ta da su. Ita ya an samu an buge a ci. Wani malami ya ce kai, hadisin nan da ya ingantacce ne. Dukkanin mazizan hadisin nan ingantacce ne. Hadisin asalin shi ma daga Imamu Malik ya samu asali. Shi ya karantar da duniya shi gaba ɗaya. Duk wanda ya ruwaito shi ga hannun Imamu Malik ya ji shi. Duk wanda ya ruwaito shi ga hannun Imamu Malik ya ji shi. An fahimta? Don haka hadisi ne lafiyayye ingantacce. Don haka su ko ya ce kai duk da ɗan ruwa ka gani, ya ce buge ka yanke ka soye ka ci, ka ci halal. An fahimci wannan? Don haka duk dabba da ta karɓa sunan zama cikin ruwa, amma akwai dabba da ba ruwa ne gidanta ba, tana da iya shiga ruwa ta fito, amma ba ruwa ne gidanta ba. To ci za mu yi mata hukuncin dabba da ta mutu cikin ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Idan mutum ya bi dabba farautar shi, ya harbe ta, mashi ya kafe ga jikinta. Kun ga dabba yan harbe ta ba nan za ta faɗi ta mutu ba ko? Sai ta yi gudu. Ya bi ta, ko da ya zo sai tarar da ita cikin ruwa ta mutu. Ya ce kada ya ci. Bai sani ba shin ruwa suka kashe ta ko mashi ne. An gane wannan? Tunda bai iya gane ruwa suka kashe ta ko mashi, kada ya ci. Wannan yana karantar da mi? Yana karantar da ashe dabbar da ba ruwa ne gidanta ba, in ta shiga ruwa ta mutu ba a cinta ko? Don haka dabbobi waɗanda suke na gida in sun shiga cikin ruwa sun mutu ba a cin su.
Ina fatar an fahimci wannan. Sa'an muna da hadisi Abdullahi bin Umar wanda ya ce ohillallana maitatani wada mani, an halatta muna musai kala biyu da jinnai kala biyu, domin Allah ya haramta musai kuma ya haramta jini ko? Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم أن يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce ƙul, faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, la ajidu, ni ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare ni, ala ta'imi, akan wani mai ci, an ya tsama na ya ci wannan abin, sai ya kasance waɗannan guda huɗu, illa an ya kuna mai tatan, sai in musai ne, au daman masfuhan, ko jini mai kwarara. Kun ga musai ya haramta ko? Sa'annan jini mai kwarara ya yi mi ya haramta da nassin wannan ayar. An fahimta? To zan ɗauki mahallin shahid, ba sai na fassara ayan duka ba. Kun ga koko bari mu fassare din. Aw lahama khinzirin, ko nama alade, ya ce fa innahu rijsun, domin shi naman alade kazamta ne. Aw fisqan uhilla li ghairillahi, ko kuma fasikanci, wata dabba wadda an ka kururuta aka faɗi sunan wani Allah wajen yankanta. An fahimci wannan? Wayannan duka haramun ne. To in banda waɗannan huɗu babu abin da yake haramun. Wannan yasa Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da shi a cikin sahihi nashi, Kitabul Magazi, babu gazwati Khaybar, yana hudin to game da jaki. Sun je wajen yaƙin Khaybar, sun isa da marici, sahabbai na ji yunwa. Sun iso bayan garin Khaybar sai su haga jakuna, sai kawai suka kama jakuna suka yayyanka, suka sa nama cikin tukane, suka ci gaba da dafuwa. An fahimci wannan? Can zuwa ajima sun kukkunna wuta suna dafuwa, sai Annabi ya hango wuta, ya ce ma hazihin niran, ya ce waɗancan wutacen wa'in irin na mine ne? Suka ce ya Rasulullahi, mun hura su ne ala laham, a kan nama, nama ne muke dafuwa. Ya ce naman me? Suka ce naman jaki na gida. Ya ce ku zubar da tukanen nan, sannan ku lallan kwashe tukanen. Suka ce ya Rasulallah, ko dai mu zubar mu wanke tukanen mu yi amfani da su. Ya ce to ku yi hakan. Da haka wasu sahabbai sai suka to suka ce Annabi ya haramta naman jakuna a lokacin yaƙin Khaibar. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce to ai bai cikin waɗannan huɗu ko? Ya ce to bai sani, shi har yau bai sani ba, shin an haramta shi ne don yana haram, ko kuma Annabi ya haramta shi ne don yana jakunan mutane ne aka kama? An fahimci wannan? Shi ya iya tashi fahimta kenan. To amma an haramta shi yana haram, yana ƙarƙashin nama alaji. An gane? Fa innahu rijsun, domin manzon Allah da ya ambaci naman na jaki humurul ahliya sai da ya ce fa innahu rijsun, ya ce ai naman na jakunan gida ƙazamta ne. Ina fata an fahimci wannan. Don haka Annabi ya yi ƙiyasi ne ƙarƙashin alade. Duka dabbobin da Annabi ya haramta za ka ga in dai ba jini mai kwarara ba, motsai, ko kuma ka samu wannan dabbar an yanka ta ba don Allah ba, an ambaci sunan wani, ko kuma ka same ta tana da alaƙa da alade. Sai dai zan kai baka fahimci alaƙar ba. Don haka Annabi ya haramta a ci naman jakuna ko? To a nan magana ita ce, Ƙur'ani ya haramta jini mai kwarara, sannan ya haramta musai. To sai gashi Abdullahi da Umar ya ce an halatta muna maitata ne musai biyu, wada mani da kuma jinnai guda biyu.
Motsi haramun ne, amma kuma gashi an halatta motsi biyu. Jinne haramun ne, kuma gashi an halatta jinne guda biyu. Yace fa ammal maitatani, ya ce su dai motsai guda biyu, ya ce falhutu, su ne kifi, wal jaradu, da fara. Shi kifi yana cikin dabbobin ruwa ko? Kaga wannan hadisin ya yi qualifying ɗin kifi, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Kifi ya an riga an yi qualifying ɗin shi ta nan. An gane wannan? Sai a koma shi kuma abun na biyu, wato fari. Su kuma fari ba su da jini. Duk dabbobin da aka haramta waɗancan suna da jini ko? Fari insect ne, ba su da jini. An fahimci wannan? Don haka ba su cikin dabbobin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Su dai ba alade ba. Sannan su ba a kiransu motsa saboda dabba ba ta motsa sai in tana da jini. To su ba motsa ba ne saboda me? Ba su da jini. Don haka duk dabba da ba ta da jini ta nan ta biyo. Don kaga ya halatta ka ci singe, ya halatta ka ci fara, ya halatta ka ci har kyankyaso in kana iya ci. An fahimta? Sai awa Sheikh Abdul Qayyum dambu na kyankyaso ko? Ya halatta. Amma da duk aka yi dambun ka kada a gayyatan. So kun ga duka ya halatta waɗannan da sauran dabbobi waɗanda ba su da jini. To ya danganta, tana iya zama jallala, dabba mai cin ƙazamta. Mafi yawanci irin waɗannan kuma yana yiwa suna da zaga, sai su haramta ta gefen cin zaga ko kuma ta gefen cin ƙazamta, domin dabba mai cin ƙazamta haramci. Kuti wannan mai yawo cikin bola, ta ci wannan ta ci wannan, idan aka kamo ta da bola kawai aka yanke, haram ne a ci naman ta, jallala ce. Sai dai a koma ga abin da Abdulrazzaq ya zo da shi a cikin Al-Musannaf nashi daga Abdullahi bin Umar, cewa a aji ta kwana 3 tana ci abinci tsaftatacce, sa'an nan sai a yanke ta. Ko kaji masu cin ƙazamta haka ne, malamai sun san wannan hukuncin. Kada ma ka je ga littafan hadisi, ɗaukar littattafanmu na fiqihu duka yana ciki. An fahimci wannan? Duka yana ciki. Illa kawai mun watsar ba mu aiki da abin. So waɗannan duka suna daga cikin hukunce-hukunci. Sa'an nan ya ce fa'ammad da mani, su kuma jinnai guda biyu, fattihalu wal kabid ko? Ya ce da ƙoda da anta. Sai ya annabi ya kira ƙoda da anta jini, saboda gabbai ne waɗanda suna yawan ta'ammuli da jini. Ita dai ƙoda ita ke tace jini ko? Ita take tace jini, abinda suke kira ultrafiltration. Sannan da bayan jini na da wata buƙata kuma ta ƙara mai, abinda suke kira tubular secretion. Waɗanda suka karanci urine formation sun san da wannan ultrafiltration, selective reabsorption da tubular secretion, sun san da wannan. Sannan ita anta kuma tana yawan ta'ammuli da jini. Ayyukan da take cikin jini suna da yawa. Ga waɗanda suka karanci biology ko da at elementary level ne sun san da wannan, irin su carbohydrate metabolism, a yi reducing sugar in ta yi yawa ko kuma a ƙara mata yawa in ta yi kaɗan ko glycogenesis, glycogenolysis, akwai ma gluconeogenesis. Sannan abubuwan da suka shafi protein synthesis duka aikinta ne ko, irin su deamination, irin su transamination, duka ita ke yi. Akwai dai abubuwa da dama da take yi. In ka dawo gefen ma hormones da gefen red blood cells, tana breaking, tana taimakawa wajen abin nan breaking down na old red blood cells ko da sauransu. Akwai dai abubuwa da dama. Wannan abu ne wanda yake ma'aikatan lafiya da masana lafiya su suka fi cancanta su yi bayanin wannan. So tana da abubuwa da take. Sannan idan mutum ya mutu, da yawan jini yana koma ciki ina? Cikin anta. Dabba in ta mutu motsa, ina jinin ta yayi? To lalabe anta. To an halatta ma mutane anta, an kuma halatta musu koda.
Halal ne su ci. To zuciya fa, ita ma tana da alaƙa da jini, tana yawan buga shi. Kenan ba a halatta ta ba? To sai a je a bincike malamai, sai ya zama assignment ga jihar Sokoto ko? A je a bincike malamai. An fahimci wannan? Don haka bisa ga wannan, kun ga wannan hadisin dai muhallu shahid, an halatta mana kifi. Kifi ƙarƙashin shi Annabi ya halatta abubuwa masu yawa kuma. Su ne dabbobin da suke cikin ruwa gaba ɗaya. Sai dai wannan hadisin na Abdullahi da Umar akwai wanda ya zo da'ifin shi ko? Akwai kuma sahihin shi. Ya zo mauƙufin shi as-sahihi, marfu'un ko ba sahihi ba ne. An gane, cikin isnadin shi akwai Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, ko kuma wa Abdullahi bin Zaid bin Aslam, duk da'ifai ne. Shi kuma wancan akwai Usama bin Zaid bin Aslam wanda yake siƙa ne, shi ya zo da shi mauƙufi. Don haka hadisin mauƙufi lafiyar shi lau, sai dai mauƙufi ne bi hukumin raf'i, saboda ƙaulus sahabi uhillallana ko uhillalana, an halatta muna, wake halatta musu. Kun ga irin wannan duka abin nan ne ko? Akwai hadisin Abu Huraira, ya ce kunna naqra'u baba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi azafirina. Mun zama muna kwankwasar ƙofar manzon Allah da akaifin mu. Su sa akaifa su kwankwasa ƙofa, kwan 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 kwan. Sai dai ce to ai mauqufi ne, ba annabi ya faɗi ba. Aka ce to ƙofar annabi ake kwankwasa. Annabi bai ji ba? Idan ya ji yayi shiru, haram ne? Kaga yana cikin sunna, abinda annabi ya ga an yi bai yi magana ba. An gane? Wata ran ma sahabbai na ɗaukar abinda ake yi zamanin annabi ba a saukar da hukuncin haramci ba, halal ne. An gane? Ya ce kunna nu'azzilu wal qur'anu yanzilu. Mun kasance muna yin azalo, muna saduwa da matanmu, sai mu ƙi zubar da maniyinmu a cikin mahaifarsu, sai mu zubar da shi ƙasa don gudun kada su haihu. Ya ce to mun zo mu muna yin wannan alhalin Ƙur'ani na sauka lokacin annabi. Da al'amari ne da an ka hana, da Allah ya saukar da hukunci an hana muna. Ina fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan dai muke sanin harkan teku tana da hukunce-hukunce waɗanda ya kamata a ce mun sani. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Haka ma idan kai mai basira ne, mai hankali ne, in kai dubi cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar minas sama'i daga sama, min ma'in na ruwa, ruwan sama kenan ko? Fa ahya bihil arda ba'da mautiha, ya rayar da ƙasa da waɗannan ruwan bayan mutuwarta. To cikin wannan akwai aya wadda take mai girma, amma mai hankali shi ke iya gane ta. Malaman kimiyyar yau suka yi bincike, suka ce sun gano ashe waɗannan ruwan saman da suke tahowa daga sama suna dukan ƙasa, suna tafe tare da wani taki, wanda wannan takin shi yake rayar da ƙasa. Ba dan da wannan takin ba, da ƙasanmu ta kasance matacciyar ƙasa, kai shuka ba ta fitowa. Amma sai ka shiga daji inda ba wanda ya zuba taki ko? Sai ka cimma ga damana, sai ka cimma ga haki nan kore shar. Wa ya zuba takin? Cikin ruwan sama taki yake zuwa. Don haka suka ce kullun shekara ruwan sama na tafe da taki ton miliyan 1 har ton miliyan 150 na taki. Nawa muka sai wannan takin? Kyauta Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu shi. Ba biya muka yi ba. Sannan kai yadda za ka watsa takin, ka warwatsa shi, bai kai yadda ruwan sama suke zuwa su watsa shi ba. Sai ka watsa shi yayi yawa nan yayi kaɗan can ko? To amma in ruwan sama suka zo za su zuba takin ko ina ya zo daidai. Shi yasa duk wanda ke noma ya san akwai bambanci na abin da ƙasa take fitarwa tsakanin noman rani da kuma noman damana. Noman damana ruwan sama ne suna tafe da taki, wanda takin suna samo shi ne daga cikin ruwan teku. Na Allah yake fitar da wannan takin, mineral salts, sai su je sama. Idan sun haɗu sun zama ruwan sama sai su zubo. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani from A to Z yadda ruwan sama ke samuwa, tunda yadda ruwan ke tashi daga ƙasa har a yi forming hadari, Giragizai a samar da su har su dawo su zubo su zama ruwa ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya wannan bayanin. An fahimci wannan? Allah Maɗaukakin Sarki ya bayani kuma ya zo 100% exactly yadda scientists suka yi bincike yanzu suka gano. Don haka sun zo suna buki, suna taɓa ma junansu, sun yi ƙoƙari da na'urorinsu na zamani, an kashe billions da trillions of US dollars. An yi bincike an gama gano shi, kuma sai ga cikin Ƙur'ani. Shekara 1400 da suka wuce, lokacin da babu na'ura ko ɗaya, babu rain gauge, babu wind vane, ba a san komi ba na harkar ruwan sama. A wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya yi wannan aikin, ya ba Annabi labari ga yadda ake samar da hadari, hadari har ya zama girgije, wanda in mun zo ƙarshen wannan ayar za mu karanta yadda hadari ke samuwa cikin Ƙur'ani har ya zama girgije har ruwan su zubo. Saboda wata shekara na yi wani bayani, akwai wanda suka zo suka ce ai ma na kafurta kan matsalar ruwan sama ne. Na ce musu yana cikin Ƙur'ani. To amma yanzu in Allah ya sa suna raye suna ji, za su ji. Gashi cikin Ƙur'ani mataki ɗai ɗai ɗai, step 1, step 2, step 3, step 4 har step 5. Mataki na biyar inda ruwa suke zubowa, ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayani da kan shi yake yin su haka.
Allahu Akbar.
Sannan waɗannan ruwan na sama duk shekara yawansu ɗaya. Daga baya binciken kimiyya ya gano haka, babu shekarar da tafi wata shekara ruwan sama. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a Al-Mustadrak ala Sahihaini, kuma hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Annabi ya ce babu wata shekara wadda tafi wata shekara ruwa, sai dai yadda ake rabon ruwan ne ya bambanta. Ku garin ku akwai radda Allah zai tashi rabo ya ce mutanen Sokoto na tausaya musu, za a zubo musu masu yawa. Wata shekara kuma sai ce sun saba mini, a zubo musu ‘yan kaɗan. Don haka kai ɗan Adam sai ka ce kai, 2000 an kaza an yi ruwa da yawa, 2000 an kaza an yi ruwa da yawa ko? Alhali duk ruwa ɗaya ne. Ran da Allah ya tashi in bai son ya zuba ruwan ga mutane ma sai ya zuba su teku. Ba wanda ya umfana da su ko? Ya zuba su can cikin teku. Don haka kuna inda ƙasa take kuna cikin fari ba ruwa, kuna cikin wahala. Amma fa ruwan nan da Allah ke zubowa duk shekara yawa ɗaya ne. Sannan duk yadda ɗan adam ya tunani nashi na kanshi, dan dai tunani ne na ɗan adam na ƙwaƙwalwar shi, bai iya gano haka. Sai dole an sa na'urori an yi bincike. Lokacin Annabi babu waɗannan na'urori, amma kuma Annabi ya faɗi wannan hukuncin. Wanda babu shakka wannan aya ce mai nuna cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ya ba da labarin ruwan sama yawan waɗanda ake yi duk shekara yawa ɗaya ne. Kai da ke rayuwa wannan zamanin, in baka ji wannan labarin ba, wallahi baka san haka ba. Domin kakan ga kai ga abin da ka saba gani, wata shekara an yi ruwa da yawa, wata shekara an je har roƙon ruwa ko? An fahimta? So wannan ya karantar da mu me? Ya karantar da mu cewa littafin Allah ne tabbas Alƙur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas manzon Allah ne. Idan mun zo gobe za mu ɗauki wannan, kuma za mu ɗauki wani ɗan takaitaccen bayani game da artificial rainfall, ya zama mu yi magana a kai. An fahimta? Sa'an nan sai mu wuce zuwa ga 'yan adam, halittar 'yan adam da sauran halittu waɗanda suke tafiya bisa doron ƙasa. Su kuma ayar ta zo gare su. Halitta nawa Allah ya halitta, ya ya halicce su, kuma ya halittun suke. Halitta mai fitar da electricity cikin jikinta duka Allah ya halitta. Halittu ga sunan waɗanda Allah ya yi daban-daban, waɗanda su ne ake kwaikwayo ana technology na yau. Za mu ji halittun daban-daban masu ban mamaki da ko ban al'ajabi da ban tsoro. Sannan mu ji shi ɗan adam shi awa cikin halittun Allah. Sannan ko yanzu ya nuna maka wa ɗan adam wanda ke rayuwa bisa duniyar da bata wuce ƙwayar gero ba, har yake gani yana iya ja da Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa. Wace ce Amerika da kake kallo, ƙasa 'yar maɗiɗiya haka, in ka kalle ta cikin universe ita awwa universe ɗin a gurin Allah, in yau Allah ya ce universe ta watsi sai ta watsi, ko ba ta rage mishi komai ba cikin mulkin shi.
Allah madaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.